Assalamu alaikum warahmatullah wa barakatuhu. Jama'a, muna so mu kira ne ga iyayen yara da su dinga sanin halayen yaransu, su kuma san wane hali 'ya'yansu suke ciki da kuma wasu irin mutane 'ya'yansu suke mingling, wato mu'amala da sauransu. A ƙoƙarin da muke na ganin cewa mun kawo sanity da tsari da canji na rayuwa a society, a samu zaman lafiya saboda kar yara su tashi irin wannan abu. Akwai abin da ya faru yanzu. Yanzu za ku gani saboda ya zama darasi kuma ku san me za ku yi. Yanzu ɗaya daga cikin kwamandoji na Hunters na Najeriya muna tare da shi a wannan guri, wanda za ku ji abin da ya faru, sannan kuma za ku ga abin da ya faru a yanzu a wannan lokaci.
Assalamu alaikum. Ni mai magana sunana Umar Hussaini, Deputy Commander na Nigerian Hunters Council. So muna haɗuwa da abubuwa da dama na al'ajabi mu da muke nan cikin garin Jos North. Ana zagin mu, ba abin da ba a faɗa a kanmu. Amma mu mun yi alkawari ne za mu yi aiki don Allah, saboda ƙungiyarmu tana tafiya ne babu Kirista, babu Muslim, babu pagan. Duk wata al'umma da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam aka ce wannan al'umma tashi ce, to gabaki ɗaya mun ɗauke su dukkansu ɗaya ne. Abin da za mu ma wannan ɓangaren, haka shi za mu ma wannan ɓangaren. Sai dai rashin fahimta. Muna fata kuma Ubangiji Allah ka fahimtar da wanda ba su fahimta ba a cikin irin wannan ayyuka da muke yi, muke ƙoƙarin mu ga mun taimaka ma al'umma saboda don goben mu ta yi kyau. Yau dai a taƙaice yaro ne ƙarami wanda ya taso daga Sabon Layin Rusau. Su sun kai su shida, dukansu ƙanana ne. Suka shigo, suka ratso, suka taho har cikin Congo. Da suka zo cikin wannan A nan garin Jos Congo.
A nan garin Jos kenan.
Suka zo siyan ƙwaya da wiwi. To wannan ƙwaya da wiwi da suka zo siya, sai muka kallo nan yaran, sai muka ga ai under age ne. To ƙoƙarin da muka yi, sai yaran sai suka tarwatse. Allah Ubangiji ya taimako ya sa muka kama guda ɗaya a cikinsu. Don a koda yaushe muna ƙoƙarin duba wayanda suke shaye-shayen ƙwaya da wasu abubuwa wanda ba su dace ba, yake gusan musu da hankali, suke zuwa suke aikata wasu abubuwa wanda bai dace ba.
Na ji daɗin
To shine muka samu wani ƙaramin yaro daga cikin wayannan bayan Allah.
Sauran sun gudu kenan.
Eh, sauran sun gudu.
Su nawa ne suka zo da?
Eh, su shida ne suka zo, biyar sun gudu amma mun samu guda ɗaya. To amma alkawari da muka yi, za mu danƙa shi hannun wasu membobi namu na Hunters wanda suke Sabon Layin Rusau. Zai nemi iyayensa a wannan guri, zai zauna da iyayensa, zai musu bayani akan halin da muka samu wannan yaro a ciki.
Yanzu kwamanda, A matsayina na jagora kuma shugaba na matasa da cikin garin Jos nan, na ji daɗin kiran da kuka mun saboda mu gani, mu ga irin ƙoƙarin da kuke yi, gwamnati ma su gani, su ci gaba da tallafawa saboda kuna lacking kayayyakin aiki. Hilux, Hilux ya kamata a ce kuna da su da yawa. In aka yi haka, na san cewa za a samu zaman lafiya.
Insha Allah.
Kowa ya san cewa nan Congo nan ne ainihin flashpoint na crisis in ana faɗa.
To iya.
Amma wannan duk abin da ya faru gashi nan da Christian da Musulmi suna ta harkokinsu, ba faɗa ko jini ɗaya ba a zubar a wajen ba. So mun ji daɗin haka, da mu ci gaba da kira gwamnati. A yanzu haka, wannan shine yaron da ake magana a kai. Gashi nan. Kun gan shi nan.
Ya sunanka?
Yusuf.
Faɗa da ƙarfi.
Ka amsa da ƙarfi.
Yusuf.
Yusuf wa?
Yusuf Abdulsalam.
Ina kake da zama?
A Sabon Layi.
Sabon Layi a wane gari Sabon Layi yake?
Sabon Layi Rusau.
A Jos kenan.
Farar Gada Jos.
Eh?
Jos Farar Gada.
Okay. Tom. Shekarar ka nawa da haihuwa?
Na kai 12.
Shekarar ka nawa?
Na kai 12.
12.
Eh.
Babanka yana raye?
Yana raye.
Me sunan babanka?
Abdulsalam.
Mamanka fa?
Hajara.
Tana da rai?
Tana da rai.
Kana da yayu?
Ina da yaya.
Maza ko mata?
Maza.
Su yayinka kuna tare da su duka gida ɗaya?
Eh.
Yayinka akwai abin da suke sha na shaye-shaye?
A'a.
Ba sa sha?
Eh.
Ok. A yau kafin a kama ka, eh?
Eh.
Ku nawa kuka zo Congo?
Mu shida.
Ku shida kuka zo?
Eh.
Ku shida kuka taho Congo?
Mu shida muka taho.
So shikenan, tunda ku shida kuka zo Congo, da kai da waye da waye?
Da ni da Salim da Gwani da Tango da Gargada.
Faɗi sunan Salim ɗayan ko?
Eh.
Sai wa kuma?
Tango.
Tango.
Gargada.
Gargada.
Eh.
Sai wa?
Sai Ɓuru.
Eh?
Ɓuru.
Buru.
Kurnu.
Ɓurnu.
Burnu.
Eh, alade kenan.
Duk sunan mutane ne wayannan. Eh, duka nicknames ɗinsu ne, sunayensu.
Sunayen.
Inkiya ko?
Na gayu ko? Eh, inkiyar kenan ko? To, kana ji ko?
Eh.
Kar ka yi mana ƙarya, su nawa ka taɓa? Ina zuwa, ka kai tsawon wani lokaci kana shan wiwi?
Na kai wata 4.
Eh?
Wata 4.
Ka faɗa mutane su ji, ka faɗa, ka kai wata nawa kana me?
Wata 4 na shan wiwi.
Ka kai wata 4 kana shan wiwi?
Eh.
Da fara shan wiwi. Waye koya maka?
Ɗan Turaki, muna kwashe shara tare.
Ɗanwa?
Ɗan Turaki.
Ɗan Turaki.
Sunan shi Ɗan Turaki.
Eh.
Kuna kwashe shara tare da shi ne?
Eh.
Ok, kana sana'an shara ne?
Eh, amma na daina zuwa, na zuwa.
To, bayan wiwi sai me kake sha?